Tambaya ta kamar haka: da Allah malam, a yi wa mata faɗakarwa akan zagin mazajensu. To, ko kuma matan garin nan mazajen kuke zagi? Eh, duk inda mace ta zauna sai ta rinka cewa mijinta yayi kaza, mijinta ba ɗan goyo bane ba, ai maza 'yan iska ne, 'yan kaza. Subhanallah. Malam, duk lokacin da wata ta zo ko wurin karatu ne, sai ta ratse gidan wasu ta je ta gulma, ta zagin mijinta. To, Allah gyara. Ai daman garin nan kan ba abin da ba za ka tarar ba, kowace shekara da abin da ake kawo. Don Allah ku daina zagin mazajenku. Kuma cin amana ne da yaudara a ce ki zagi mijinki. Wallahi wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Sannan kuma duk matar da ta fito ta ratse wani gida ta je ta yi gulma, ki shirya haɗuwarki da Allah. Duk wacce ta tambayi unguwa ta je wani gida ta ƙara, ki shirya gamuwarki da Ubangijinki, sai kin yi bayani a wajen Allah me yasa kika shiga gida kaza kika yi kaza. Sannan yanzu mijinki ya ciyar da ke, ya shayar da ke, ya baki wurin zama, ya kula da 'ya'yanki da tarbiyya. Abinda zaki masa shine in kin je guri ki rinka zagin sa. Ko da mutumin banza ne, bai da kirki, to ya kamata ki ɓoye aibun mijinki. Wannan ta ce, malam, ga tambaya na kamar haka: ni ne mijina baya nan, iya kuɗin cefane da yake turo min baya bani na wani abu. Malam, zan iya kashe girkin rana zan iya kashe girkin rana ɗaya, wato in kashe sauran kuɗin ba laifi? Kun ji wata hanya kuma ta ciwaciwar mata. Wai mijinta baya nan, yana turo kuɗin cefane kullum. To, wai ya halatta ta kashe girkin rana ɗaya, ma'ana ta ƙi ta yi abinci a rana ɗaya, wannan kuɗin cefanen ta soke shi aljihu? Bai halatta ba in akwai 'ya'yansa ko akwai mahaifiyarsa ko akwai wanda ake ce a bashi abinci. Amma in ke kaɗai ne, in kin ga dama ma ki sati baki girka ba, ki ta soke kuɗin, tunda ke jarababbiya ne mai son kuɗi. Amma in dai akwai 'ya'yansa za a ciyar da su, to ya ba da kuɗin cefane a kula mai da 'ya'yansa. To daga nan kuma nake amfani da wannan dama nake jan hankalin ainihin wato mazaje, don Allah ku rinka ba wa matanku kuɗin kashewa. A haƙuri a rinka ba wa mata kuɗin kashewa, saboda wallahi za su yi barna. Yanzu ga wata nan ta zo tana so ta me ta rinka kashe girkin rana. Wannan talauci ne dame ta. Da tana da kuɗi ba za ta ce za ta kashe girkin rana ba. Da haka a rinka taimakonsu ana ba su na ɗan kashewa. Kuma ina kira ga iyaye mata, sana'a, sana'a, sana'a tana da amfani. Zaman banza, zaman kashe wando a gida, ba a aiki, ba a sana'a, kuskure ne. Mazan wannan zamani ba za su iya ɗaukar nauyin ku su kula da ku komai da komai ba. Da haka duk wacce ta samu ɗan abin da za ta ɗan harhaɗa ta yi, abin da ya shafi harkar a'a ɗinki ne, a'a lalle ne, a'a ƙunshi ne, a'a ɗan sai da wani mai ne, a'a ɗan atamfa ne, a'a takalman yara ne, a'a ɗan hijabai ne, a'a ɗan ciwa-ciwa ne dai haka dai, yan abubuwan ku na saide-saide, yan shafe-shafe, ku rinka yi da za ku rinka juya taro da kwabo don ki samu rufin asiri. Maza sun fi son matan da ba sa bani bani. Hanni ɗin da nake muku wa'azi, ni ba na so ana yawan bani bani. To ai gaskiya ne, ni ma namiji ne yayi. Kullum bani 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 bani, sai ki ga mutum wata rana mantawa ke da ayar da hadisin, sai ki ga ya dan turbune ya bata fuska. Amma in mace tana dan daga ma kafa sai ka ce yawwa, ta dan yi sati 2 bata tambaye ka komai ba, sai ka ji dan dama dama. Amma kullum kullum wata wallahi kamar me ga abun nan, ga rashin godiyar Allah, bani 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 bani, karba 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 karba. Wannan ba daidai bane, kuskure ne. Fatan mu Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah Ubangiji ya ba ku mazan da za su taimake ku, su rinka ba ku na kashewa, su rinka ba ku rafa rafa ko yawwa rafa rafa, kuna dan ajiyewa, kuna dan morewa, kuna shaƙatawa. Allah ya albarkaci rayuwar mu, Allah ya sa aljanna makomar mu, Allah ya ji kan iyayen mu, Allah ya karɓi azumin mu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya tsare mana tarbiyar mu. Allahumma izzil islam wal muslimina wa adhill ash-shirka wal mushrikina wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Zamu dakata ana insha Allah saboda taron buɗe masallaci. Zamu ba wa maza wuri za shigo masallaci insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.